Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu a kai tsaye da ɗakin shirye-shirye na shirin podcast daga nan ɗakin watsa labarai na Dokin Karfe TV. A yau muna tare da shahararriyar 'yar kasuwa, matashiya, sabuwar sarauniyar Arewa, wato Fatima Kinal. Fatima Kinal, barka da zuwa Dokin Karfe TV.
Barka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
So masha Allah.
Masha Allah.
Fatima, masu sauraro za su so san takaitaccen tarihin rayuwarki.
A farko dai, kamar yadda mutane suka sani, sunana Fatima Usman Kinal. An haife ni a garin Adamawa, na girma a Maiduguri, na yi primary school ɗina a nan. Da muka dawo Kano, a nan na ƙarasa secondary school ɗina, na kuma yi School of Hygiene, na yi environmental health technicians. So, shi ne dai.
Ce an sha gwagwarmayar.
To ya za a yi?
So Fatima, wani irin ƙalubale aka fuskanta a gwagwarmayar rayuwa?
To ka san ita rayuwa kowa da yanda Allah ya tsara wa kowane bawa rayuwar shi. Sannan ita gwagwarmayar rayuwa tana tafiya ce da yanayin rayuwa, so kullum rayuwa ba a rabo da gwagwarmaya. In ka gama wannan zaka fara wannan, in ka gama wannan zaka fara wannan. To alhamdulillah dai ga muna har yanzu.
So masha Allah.
Yeah.
Fatima, mutane da yawa suna kallon ki a matsayin 'yar fim. Shin haka ne ko kuma a'a kawai ƙawaye kike da su a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa?
To, na yi fim lokacin 2019 zuwa 2020 haka. Na yi fina-finai akalla kamar guda biyar, akwai Fati, akwai Bana Bakwai, So da So, Matar Mutum da sauransu. So, tun daga lokacin dai around 2020 sai na daina yin acting ɗin fim. To, kuma gaskiya ina alfahari da fim, saboda fim shine ya taimaka min har na kawo matakin da na kawo yanzu, saboda da a ce babu fim ɗin mutane da yawa ma ba za su san ni ba.
So amma me yasa kika daina yin fim ɗin?
To ka san yanayin rayuwa, abubuwa suna canzawa. Ko da na ƙare makaranta ina yin fim, to ni ina sha'awar business kala-kala. So sai na zo na buɗe kamfani na na Kinal Global Resources Limited. Muna yin abubuwan interior decorations, muna contracts, muna abubuwan construction duka. To sai na zo na zama busy ina yin abubuwan business ɗina, kuma ga yanayin fina-finai yanzu kaga mostly series ake yi. Shi kuma series idan ka je za ka yi, za ka ga zai ɗauke ka wata ɗaya a location, wanda ni kuma kamfani na da nake ƙoƙarin na ga na gina ya kafu da kanshi yana buƙata ta fiye da ba zan iya bayar da wannan lokacin wa aikin fim ba. To sai na fi mai da hankali akan abubuwan business ɗina.
So amma mutane da dama suna kallon ki a matsayin 'yar kasuwa. So amma har yanzu ba su san menene ainihin kasuwancin naki ba. Masu kallo za su so ki bayyana masu ga irin kasuwancin da yake kamfanin ki kuma ga irin abubuwan da yake gudanarwa. Wataƙila hakan zai sa a samu kwastomomi.
Haka ne. To, da farko dai na fara da Kinal Collections, inda nake sai da kayayyaki irin na mata haka, atamfofi, laces, takalma da su jakankuna. To daga baya sai na zo na buɗe construction company, wato Kinal Global Resources Limited. To a wannan shi kuma muna abubuwan contract haka, irin supplying ɗin kayayyaki wa misali ma'aikata ko kuma irin kayayyakin office haka, kuma muna abubuwan interior decorations. Har kayan gini muna supplying, irin misali mutum yana aikin gini za mu iya mai supplying ɗin blocks, cement, yashi, ƙasa, gravels, duka komai. To kamfani na duka yana waɗannan abubuwan, kuma muna da akwai team ɗina da muke wannan ayyukan da su, either a Abuja ne ko a Kano ko a ina dai. Ko a ina mutum yake so a yi mishi supplying ɗin abu za mu iya yi mishi. Sannan kuma muna abubuwan interior decorations, irin setting ɗin office haka, gidaje. Gida ma in ba a ƙarasa ba shi ma duk muna iya mutum ya bamu contract mu ƙarasa masa. Sannan kuma bayan harkar deco da muke yi na cikin gida, muna yin na offices ma. To gaskiya muna yin abubuwa da yawa dai a Kinal Global Resources Limited.
Kace dai babbar 'yar kasuwa ce.
Ana dai ƙoƙari.
Kwangiloli kowanne ana yi.
Muna iya iyawar mu.
Yanzu idan gwamnati ta gani ta ce ga titi muna son a zuwa ɗan yi mana, ko ɗan wasu aikace-aikace wanda suka shafi gwamnati, irin gine-ginen makaranta, duk kina yi?
Duka muna yi, har irin renovation na asibitittuka, mu kawo gadaje, fululluka, bedsheet, duka duka muna yin waɗannan abubuwan.
To amma wani irin ƙalubale kika fuskanta a harkar wannan kasuwancin naki?
To ka san shi kamar yadda na faɗa maka, kowane abu da zaka faro a rayuwa akwai ƙalubale kala-kala.
Sannan wasu lokutan zaka je a farko-farko, kafin ya zamana cewar irin mun fara samun ayyuka a kamfanin, ya zamana cewar irin mutane sun san shi. Idan muka je muna neman kwangila, sai a ce wani aiki muka yi, sai mun presenting aikin da muka yi, kaza kaza kaza. Wani zubin ma ko mun nuna a waya irin abubuwan POP, irin fenti da muka yi, wasu ayyuka dai yan ƙananan ƙananan ayyuka da muka fara, an mun presenting, sai a ga cewar irin kawai bai kai matsayin da za a bamu wannan aikin ba. To a haka dai muna dai ta turawa har Allah ya kawo matakin da muke yanzu.
So amma dama ba kwa nuna musu irin sample ɗin da kuka yi na wasu ayyuka da suka gabata lokacin da za ku nemi irin wancan ayyukan?
Ai shi yasa na ce maka a farko, lokacin kafin ya zamana cewar mun yi ayyukan da muke da sample ɗinsu da za mu nuna mu ce mun yi. To in muka je neman aiki, sai a ce ai ana son a ga irin mun yi wani babban project haka, ko mun yi wa wani babban kamfani aiki, ko kuma wani federal government sun ba mu aiki ko wani abu. To an fi son irin a ga cewar akalla dai a cikin company profile ɗin kuna da wasu ayyuka manya-manya da kuka yi. To wannan shi zai determining cewar za a iya baku kwangila ko na misali za a iya baku mai yawa ko ba za a iya baku mai yawa ba.
Ko ba za a iya baku ba.
Yeah.
To masha Allah.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun customer care masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne dan na jarraba manhajar Abba Fantami Data, na tabbatar kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin customer care ta WhatsApp.
A Fatima, mutane da dama musamman a kafafen sadarwa na zamani da kuma lokacin da kike ɗan fim ɗin. Don wasu a lokacin suna cewa ai a tarihin Kannywood ba a taɓa samun kyakkyawar mace kamar ki ba. Wasu kuma suna ganin cewar a media ma ba a fiye samun mata kyawawa irin ki ba. Kin taɓa jin an faɗi wannan maganar?
To ina ji mutane suna faɗa.
So amma kin yadda cewa kina da kyau? Kin yadda ke kyakkyawa ce?
Eh to, alhamdulillah, ka san kowa yana da kyau, sannan kuma ni a yadda misali mutane suke kai ni irin inda suke cewa irin na kai, ni ban taɓa ganin kaina a wannan matsayin ba. Saboda ina kallon mutane da yawa, ina ganin zan ga mutum ga wane ya burge ni, wane yana da kyau, wane masha Allah. Amma yadda mutane zaka ji wata ran suna koɗa ka, sai ka dinga tunanin kawai irin ina yayi yawa. Ni dai gaskiya ban taɓa yadda na kai wannan matsayin da suke nuna na kai ba.
So amma ai ba ke ce kika yabi kanki ba, mutane ne suka yabe ki. Idan ke kika yabi kanki, to za a ce yabon kai jahilci. Kin gane? Ko san kai ake cewa ko menene da Hausa? So amma mutane ne suka yabe ki.
Haka ne.
Wasu ma suna cewa ya kamata a ce Fatima wata rana ta fito takarar sarauniyar kyau. Ba ma fa ta Najeriya ake magana ba. Kin gane? Kina dan na ga irin an haɗa hotunan ki da wasu haka, irin wasu na ƙasashen waje da dama da sauransu.
Haka ne.
Shin yanzu in aka ce ki fito takarar sarauniyar kyau ba ta Najeriya ba, ta duniya, ko da ba za ki ci ba, za ki fito? Misali aka yi, za ki fito?
To gaskiya ina jin kamar irin ban da kyan da zan fito wannan takarar.
Ai ba wai ke ba ke zaki wannan ba. A'a, mutane za su ce ya kamata ki fito.
To ai ya kamata na fito, ni bani jin wannan confidence ɗin a cikin raina ya kamata na fito har na yi wannan, na yi representing ɗin waɗannan dubun mutanen.
Kina ganin kamar baki cancanta bane ba?
Kawai dai akwai masu kyau da yawa wanda suka fi ni kyau.
So masha Allah. Fatima Kinal, a wannan satin da ya gabata an baki lambar yabo ta Sarauniyar Arewa, wato Queen of the North, a taron Pandora. Shin ke kina ganin kin cancanta da wannan matsayin?
To wannan tambayar ina ga waɗanda suka bayar da wannan kambu su ya kamata a yi wa wannan tambayar, saboda su ne suka san na cancanta ko kuma ban cancanta ba.
A ke kina ganin ke ba za ki iya yanke hukunci ba kenan?
Saboda na tabbata zama suke a voting kamar yadda aka yi na kowane celebrities, aka duba kowa a wani category ya kamata a bashi award ɗinsa. So na tabbata suna da bayanin da za su iya yi wa mutane akan cewar.
Na cancanta ko kuma ban cancanta ba. Sannan su kansu audience ɗin da aka bayar da mutanen da suke gurin da mutanen gari da suka gani, su ma wannan za su iya ɗorarwa su faɗa na cancanta ko ban cancanta ba.
Ya kika ji lokacin da aka rataya miki wannan kambun na sarautar?
To, alhamdulillah.
Wani irin farin ciki kika ji?
To, na ji daɗi sosai. Ka san ita sarauta ko yaya ne yana da daɗi sosai. Duk ƙanƙantar abu, ko yau ko like yau ko class captain aka baka a ajin ku, zaka dinga ganin ni ke leading waɗannan mutanen fa gabaki ɗaya. To, irin aka baka sarauta ko yaya ne zaka ji daɗi a cikin ranka, za ga cewar yanzu gabaki ɗaya arewa ni aka ɗauka aka bawa sarauniyar arewa, bayan ga mutane nan da yawa da suka fi ni komai da komai. To, na ji daɗi sosai.
A mutane da yawa in suka sami irin wannan matsayin sukan ƙirƙiri wasu abubuwa da za su taimaki al'umma ko kuma wayar da kai. Shin ke me kika shirya ke amfani da wannan sarautar domin wayar da kan mutane, especially mata, ko kuma irin makarantu da sauransu? Kin yi wani shiri da za ki tunkari ire-iren wannan abubuwan ganin ke ce sarauniyar arewa gaba ɗaya? Akwai wani shiri da kike yi yanzu daga lokacin da aka baki sarautar nan zuwa yanzu?
Sarautan kan shiga baki ɗaya bai fi kwana 2 ko 3 ba ina tunani. An maganar mata kuma, ko da a ce babu sarauta, ka san su mata a ko da yaushe mu mata yana da daɗi a ce yau idan akwai wani wanda yake ganin ka a matsayin role model ko yake ganin ka a matsayin wani wanda yake ganin rayuwarka tana burge shi, yana da kyau a ce ka rinka setting good example wanda ko da a ce mutum ya bi irin rayuwar da kake yi, shi ma zai samu rayuwa mai kyau. To, na tabbata a wannan ɓangaren insha Allahu rabbi, tunda yanzu aka fara yin abin, za a samu wasu abubuwa da za a yi wanda za su taimaka wa mata da ma al'ummar musulmi baki ɗaya.
So masha Allah. A Fatima Kinal, a matsayinki na matashiyar 'yar kasuwa, mata da dama suna son su koyi da ke, musamman irin yadda kike gabatar da wasu abubuwanki a kafofin sadarwa na zamani. Shin wace irin shawara za ki ba irin wannan mata?
To, ka san kowa da abin da yake so ya zama a cikin rayuwar shi. Yau wani likita yake so ya zama, wannan lauya yake so ya zama, wannan yana so ya zama celebrity. Ko ma waye, duk abin da mutum yake so ya zama a rayuwar shi, ya tabbatar ya mai da hankali akan abin da yake so ya zama. Ya tabbatar kuma akan wannan hanyar da yake bi na ƙoƙarin zama abin da yake so ya zama, bai kaucewa koyarwa addinin musulunci ba. Duk abin da zai yi, ya tsaya kai da fata akan ibadarsa, ya kula da iyayen shi, ya tsare mutuncin kanshi. In Allah ya yarda kuma, in dai har za a zauna lafiya da iyaye, za a yi ƙoƙari a kiyaye dokokin Ubangiji, to za a samu nasara a rayuwa.
Fatima, menene babban fatanki ko kuma burinki a rayuwa? Me kike buri? Wace irin nasara kike so ki cimma a rayuwarki?
To, alhamdulillah, a yanzu ina jin da yawa daga cikin abubuwan da nake so na cimma a rayuwata na cimma su, alhamdulillah. Yanzu abu ɗaya ya rage min kawai, in yi aure in zauna a gidan mijina.
Yanzu akwai wanda aka aje za a aura zuwa yanzu?
Idan na ce maka babu, kai zaka yadda?
To ko masu kallo za su so, masu kallo na tabbatar za su so san waye wannan.
Za su gan shi idan an sha Fatiha.
Amma kuma ya kamata a faɗi sunansa.
Mm-mm. A bar mun kayana.
Me yasa ba za ki faɗa ba?
Mm-mm.
Ba za ki iya faɗa ba?
Idan lokaci yayi kowa zai gani, a dai taya mu da addu'a.
To masha Allah, Allah ya nuna mana ranar.
Amin ya hayya.
Fatima, an san ke matashiya ce mai son ziyarce-ziyarce ƙasashen waje, yawon buɗe ido. Zuwa yanzu ƙasashe nawa kika ziyarta?
Ban sani ba wallahi.
Ai ya kamata ki ɗan ƙiyasta.
Ai ban je da yawa ba.
Ko duk kin zagaye duniya gaba ɗaya?
Ni a'a, ban je da yawa ba ai.
Kin je ƙasa kamar nawa misali? Muna da ƙasashe 100 da wani abu a duniya. Misali yanzu kin je kamar 50 ko 60 ko 70.
Ban je ba, ni na je ƙasashe wuce biyar. Bai fi guda biyar ba haka.
Biyar? Kamar da wace ƙasa da wace ƙasa?
Na je Saudi, na je Argentina, na je London, na je Doha da dai sauransu.
So amma ya ki gani yanayin ƙasashen ci gaban da suke samu da kuma Najeriya?
To, ka san kusan ƙasashen duniya ga baki ɗaya ko kuma ƙasashen da na lissafa maka na je, sun fi mu ci gaban rayuwa sosai. Sai dai kawai mu muna fatan idan Allah ya sa mu ma wata rana ko da a ce rabin su ne mu kamo a wurin ci gaba, amma ƙasashen dukansu gaskiya ba ma wanda zai ce wai yana suke kai ɗaya da Najeriya ko kuma Najeriya ta fi su ci gaba.
Ok, wancan ƙasashen sun fi Najeriya ci gaba.
Ya, saboda gaskiya zaka tarar mostly za ga su yadda suke tafi da rayuwarsu da yadda gwamnatin su take kula da mutanen ƙasar, kowa da kowa ya san right ɗin shi, sannan kowa da kowa zaka tarar gwamnati ta damu da shi, ta kuma san da zaman shi. Zaka tarar wasu ƙasashen ma akwai wasu irin like salary da suke warewa mutane, ƙaramin albashin mutum ma zaka tarar a can na babban ma'aikacin ƙasar mu ne. To kaga ba za ma ka taɓa haɗa ci gaban su da namu ba. Kuma akwai yawan ma'aikatu, mutane zaka ga ba sa zaman banza.
Amma ya kika ga yanayin abincin su da can da na nan?
San abinci kowane ƙasa da irin abincin da suke ci, amma dai kawai kowane ƙasa idan ka je, wasu zaka iya samun abin da zaka iya ci, tunda dai mostly ko ina ana cin shinkafa. So ka tafi da ɗan yajin ka, sai ka ci abin da ranka yake so.
Ke daman kin fi son shinkafa kenan.
Ba wai na fi son shinkafa ba ne, in kai tafiya duk abin da ka samu kawai ci za ka yi ai.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Pantami Data a Play Store. Kamfanin Abba Pantami Data suna da jajirtattun customer care masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne don na jarraba manhajar Abba Pantami Data, na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin customer care ta WhatsApp.
Kin yawon buɗe ido a ƙasashen duniya. Kin koyi abubuwa da dama a matsayinki na sarauniyar arewacin Najeriya wadda aka baki wannan matsayi. Shin wane irin ƙudiri kike da shi wajen ganin cewar kin kawo ci gaba da irin abubuwan da kika koyo a yawon da kika yi ƙasashen duniya?
To alhamdulillah, kamar shi wannan matsayi da aka bani na sarauniyar Arewa, kaga ina wakiltar Arewa ne baki ɗaya. Ni kuma in Allah ya yarda zan yi amfani da wannan experience ɗin da nake da shi in zagaya garuruwa daban-daban, ƙasashe waɗanda suke maƙwabtaka da Afirka da ma wasu ƙasashe wanda ba su maƙwabtaka da Afirka, domin mu samu ai wata haɗaka ko wata ƙungiya ko kuma wani abu da za mu shiga, saboda a samu duk wani abu ya zamana cewar an samu abin da za a taimaka wa mata da matasa da wasu abubuwa da za su taimaka wa al'umma baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan abu da aka bani na tabbatar cewar na samar wa mutane abin da ko da a ce yau babu ni za su yi alfahari da wannan abin, insha Allahu Rabbi.
Idan na fahimta dai, za ki haɗa kai da irin ƙungiyoyi masu zaman kansu gudanar da wannan abubuwa.
Insha Allah. Ya, in Allah ya yarda.
Fatima Kinal, ko in ce sarauniyar Arewa, ko? Allah ya kawo mu wani lokaci, ko in ce wani zamani da za ki ga namiji yana da mace ɗaya ko biyu, yana da ‘ya'ya da yawa, ƙarshe sai ya gudu ya bar wannan matar tasa cikin wahala, ita za ta yi ta ɗawainiya da ‘ya'ya. Za ki ga matan suna ta shan wahala, ‘ya'yan su fito bara, ga su nan kan titi suke kwana. A matsayinki na wadda aka bai wannan sarautar ta sarauniyar Arewa, wani irin ƙudiri kike da shi na magance wannan matsalar?
To, wannan abu abu ne da yake damun mu a arewacin Najeriya. Za ka ga mazaje da yawa, wasu ba ma sun gudu ba, wasu za ka kalli mace tana da 'ya'ya huɗu, biyar, mijinta ya faɗi ya rasu, ya batta da waɗannan marayun 'ya'yan. Sai ka ga ba sana'a, ba jari, sai dai ka kalli wata ma za a ganta ga ƙaramin yaro, maybe ɗan shekara 2 tana goyo, ga wani cikin. Amma wasu mazajen ma suna nan, amma saboda tsananin wahala na rayuwa yanzu da ake fama da shi, saboda yanzu idan da mutum yana fita ya samu 1,000, 2,000, ya taimaka ya zo ya ɗan samu ya rufa kanshi asiri da shi, yanzu ko ka samu wannan amount ɗin kuɗin, ba za ka iya samun ka wadatar da iyalinka kamar yadda da yake yi maka ba. To a wannan ɓangaren zan iya cewa za mu haɗa kai da wasu ƙungiyoyi, zan kuma yi amfani da ɓangaren kasuwanci na da nake da shi, nima na haɗa kai da ƙungiyoyi waɗanda na tabbatar da cewar za su iya bayar da support akan hakan, ya zamana cewar an koya wa mata wani irin sana'a da za su ɗan dinga yi a cikin gida ba tare da wani damuwa ba. Kana ɗan samun abin da za ka rufa wa kanka asiri, ka taimaka wa mijinka, ka kuma taimaka wa 'ya'yanka, sai ka ga an zauna cikin rufin asirin Ubangiji. To ta ɓangare na, in Allah ya yarda zan yi amfani da ɓangaren business ɗina da kuma mutane da za mu nema na ƙungiyoyi waɗanda za su taimaka wa mata a samu a koya musu sana'ar da za su dinga yi, kuma in sun koya a ba su ɗan wani abu na jari wanda za su taimaka su rufa wa kansu asiri. Saboda ba abu mafi ciwo irin ka fito ka kalli, kana cikin mota kana tafiya, ka kalli yaro ɗan shekara 2 ko shekara 3 yana bara a bakin titi. Wasu zaka ga ma ɗan shekara 2n yana tare da ko ƙaninsa ko kuma yana tare da wani ɗan wansa wanda bai fi shekara 1 ya girme shi ba. Kawai in ka kalli wannan rayuwar sai ka dinga tunanin su waɗannan mutanen ta yaya suke ci gaba da rayuwa. To gaskiya wannan abin dama yana min ciwo, kuma dama ina taimako na wani ma ta wannan ɓangaren. To yanzu kuma da aka ƙara min wannan muƙamin na Sarauniyar Arewa, in Allah ya yarda zan yi amfani da shi da kuma ɓangaren kasuwanci na muga cewar mun koya wa mata sana'o'i, mun kuma samu an ba su jari ko yaya ne da za su rufa a kansu asiri a cikin gidajensu.
Wanda za su dogara da kansu dai kenan.
Yes, ko da a ce ya zamana cewar ma mutum ba shi da miji, za ga yana ɗan sana'a, kuma an ɗan sami yaran su ma an sa su a makarantu, ko da a ce makarantun gwamnati ne da ɗan islamiyya na cikin unguwa wanda ba shi da tsada sosai da za mu iya affording, zai zamana cewar za mu samu ko wani ƙungiya ne mai creating namu wanda ya zamana cewar mutane za su yi supporting ɗinmu, za mu samu a dinga taimako ta ƙarƙashin wannan ƙungiyar, a sa yara a makaranta, a ɗinka musu uniform, a ba su dai abin da za su ci gaba da rayuwarsu su ma. Insha Allahu Rabbi za mu yi wannan ƙoƙarin.
Masha Allah, Allah ya baki ikon yin So a Fatima, akwai wani abu da yake faruwa wanda na ga hukumar Hisba ma ta jihar Kano ta fara ɗaukan mataki.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ina fatan a ce idonki zai kai wannan ɓangaren. Idan dare yayi akan tituna za ki ga yara suna kwana da mata. Shin shi ma wannan kina da ƙudurin cewar ki shiga wannan lamarin, ko kuma ki kira, wani kira za ki ga gwamnati domin ta shigo ta tallafa, wataƙila ta ɓangaren ku ko kuma wataƙila irin gwamnati ta magance irin wannan matsalolin? Saboda ko da damuna za ki ga irin yadda yara ke kwana akan titi barkatai. Shin za ki ba wa gwamnati shawara akan ta magance matsalolin, ko kuma a'a, shi ma za ku saka shi cikin tsare-tsaren ku domin ganin an magance irin wannan matsalar?
To ka san wasu abubuwan gwamnati ba za su iya magance mana su su kaɗai ba. Akwai abin da idan ba mun tashi mun haɗa ƙarfi da ƙarfe shine za mu iya yaƙar wannan abun. Ku 'yan jarida ku taimaka, mu da muke da muƙami mu taimaka. In mun san wasu da za su taimaka, mu janyo su cikin tafiyar gabaki ɗaya, duk mu haɗu mu tare mu taimaka. Shine kaɗai za a samu a yi yaƙi da wannan matsalar. Idan muka ce gwamnati ce kaɗai za ta yi, gwamnati ba ko ina ne idonta yake kaiwa ba. In ta ga wani za ta yi, wani ba za ma ta gani ba, ba za ma ta san ana yi ba. To idan har za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe duka mu yaƙi wannan abin, to na tabbatar maka za mu kawo ƙarshen wannan abin baki ɗaya. Kuma in Allah ya yarda, kamar ni da na faɗa maka yanzu ta ɓangare na, shi ma wannan za mu saka shi a cikin abin da za mu yi aiki a kai insha Allahu Rabbi.
To masha Allah, Allah ya jagora.
Amin ya Rabbi.
Hajiya Fatima Kinal, Sarauniyar Arewa, a ƙarshe wace shawara za ki bai wa matasa masu tasowa?
To, ka san ita rayuwa cike take da gwagwarmaya da ƙalubale iri-iri. Duk wani matashi da yake tasowa, ina ba su shawaran su ƙara haƙuri da jajircewa. Sannan duk ƙanƙantar sana'a idan mutum yana da ita yana yi, ya ƙoƙari ya dage. Wata rana wannan sana'ar da yake renawa zai yi mamakin inda za ta kai shi. Sannan jan kunne babba, a yi ƙoƙari a kiyaye, a daina shaye-shaye, saboda ita shaye-shaye tana illata mutum, tana sa mutum ya fita daga cikin hayyacinsa bai san me yake yi ba, sannan tana illata lafiya a likitance, a addinance, a lafiyance, duka abu ne wanda yake illata rayuwar ɗan adam. So abu ne da idan mutum yana yi zai iya yin komai ba tare da cewar ya sani ba. To kamar yadda na faɗa, abu ne da miyagun ƙwayoyi abu ne da suke illata rayuwar ɗan adam, suke lalata mishi rayuwa.
Wanda zaka tarar ko da a cikin dubban mutane ne a cikin taro, idan har mutum ya zama cewar yana ta'ammali da ire-iren waɗannan ƙwayoyin, za ga mutum ba shi da daraja, ba shi da kima a idon mutane. To ina kira ga matasa da su yi ƙoƙari su kiyaye mu'amala da waɗannan miyagun ƙwayoyin, ba iya matasa maza ba, maza da mata duka. Zaka tarar duka suna irin wannan abin, ana mu'amala da waɗannan miyagun ƙwayoyin. To idan har matasa suka samu suka kiyaye wannan, suka ƙara da haƙuri da juriya, suka jajirce, suka tsaya kai da fata akan ibadarsu, suka yi ƙoƙari suka tsaye da sallah, suka tsaya akan ibadarsu, sannan suke yi wa iyayensu biyayya. To in Allah yadda zaka tarar duk wani wahala da mutum zai sha yayin gwagwarmayar rayuwa zai zo mishi da sauƙi. Kuma idan Allah ya taimaki mutum, zaka ga cikin ƙanƙanin lokaci idan yana ƙoƙari yana kiyaye waɗannan abubuwan, za ga mutum ya kai ga nasara, ya kai ga zuwa inda yake so ya je, fiye ma da inda yake so ya je. Amma dai a ƙara haƙuri, a jajirce, a bi iyaye, a tsaya kai da fata akan ibada, sannan kuma a gujewa miyagun ƙwayoyi.
To, masha Allah, da fatan Sarauniyar Arewa za ta saka matsalolin shaye-shayen nan a cikin abubuwan da za ta wayar da kai. Mun gode.
Insha Allahu Rabbi.
Amsa wannan gayyata da Dokin Ƙarfe tai, Allah mai da ke gida lafiya.
Amin ya hayya qayyum, na gode sosai.